Bismillahirrahmanirrahim. Bango, babi na 16. Bashir sam bai fahimci zancenta ba. Sai ya ɗauki hakan ƙila tana da saurin ƙuruciya. Kwantawa ya yi ya ba ta baya. Shira ta turo baki tana hararsa kafin ta kwanta a kansa. Ya wani irin nishi ce, "Kar ni ma ki kashe ni please. Ai ba ni na kashe Abba ba, wani ne can daban ya sayar da ruhinsa." Shiru Bashir yana tunanin lafazinta, a haka bacci ya ɗauke sa. Mafarki ya yi gashi nan ana masa naɗin sarautar matsafa, sai jini ake sha ana cin naman mutum. An kawo masa kenan Shira ta tashe su tana cewa, "Shibar, ka tashi, Daddy na kira." Ya buɗe idonsa ya zube su cikin nata. Ta waro ido tana shirin kai ɗan yatsan da ciki, ya yi saurin lumshe su. "Tashi mu tafi," ta sake faɗa. Kai ya girgiza mata ta fita ta bar su, zuwa can suka shigo ita da Daddy. Bashir na kwance yadda ta bar shi. Daddy bai ce komai ba, kawai ta tattaɓa sai kafin ya ja hannun Shira su fice. Washe gari. Tun da safe 'yan gidan suka tashi, suna maƙwabta suna cika gidan, hakan ba ƙaramin mamaki suka ga maƙwabta suna cika gidan. Hakan ba ƙaramin mamaki ya baiwa Bashir ba. Hatta Mami ganin duka duka jiya ne suka dawo. Bashir dai tamkar ɗan kallo haka ya koma. Har lokacin da aka kawo gawar Abba. Wani liman Daddy ya nemo shi ya sallaci gawar kafin su nufi maƙabartar Faristo. Bashir ya dubi plaque ɗin da aka rubuta sunan Abba, har ta tsufa tsabar ta jima. Tunanin ta ya aka yi hakan ta faru, tun yaushe aka yi har ta tsufa haka. "Bashir, matso ka saka mahaifinka cikin makwancinsa." Daddy ya katse masa tunaninsa. Idonsa suka ciko da hawaye ya kama aka saka Abba kafin a fara mai da ƙasa. Bayan an dawo daga bisa ƙofar gidan Daddy duk aka zauna zaman makoki. Duk abokansa ne na Asuma, hatta Malam yana zaune ciki. Bashir a sannu a hankali yake nazarin su dukkansu. Sam bai hangi wata nutsuwar musulunci a tattare da su ba. Saƙo ya shigo wayarsa, ya duba ɓoyayyen lambar jiya ce. Plaque ɗin mahaifinka an yi ta tun shekaru 6 da suka wuce, a ranar da ya fara yin haukan da aka ƙaƙaba masa na dole. Zuciyar Bashir ta fara yin rawa kamar za ta faɗo, har wata zufa ke keto masa. Kenan haukan Abba ba na ƙwarai ba ne? Waye ya yi masa haka? Bashir ya tambayi kansa a zuci, sai kuma tashin hankalinsa ya yawaita. Hango inda amsar tambayoyin shi suke. Wanda kake zargi shine dai ya ɗauki wannan alhakin, wato dadinka. Wani saƙon ya sake shigowa. Ikon Allah kawai ya hana zuciyar Bashir ƙin bugawa. Cikin gida ya koma ya shige ɗakinsa. Badiya ya tuna, ya tabbata ita za ta ba su amsoshin nan. Facebook ya shiga domin ita ce hanya mafi sauƙi da zai bi ya samu lambarta a nan take. Sunanta da na mahaifinta ya rubuta, ya danna research. Can aka basa duk masu irin sunanta, amma ita babu nata. Kasa jurewa ya fito asibitin da ya ganta yake son zuwa, sai dai Daddy ya tari numfashinsa yana cewa, "Bashir, zo ka zauna nan, mutane na ta zuwa gaisuwa kai kuma kana cikin gida." Ba da son ransa ba ya zo ya zauna. Suna nan zaune a makoki har magariba ta yi kowa ya watse. Da daddare da misalin 2 na dare wani irin iska ya fara bugawa daidai cikin gidan Daddy kawai. Sanyin iska ya saka baccin kowa ya zamana ya ƙara nauyi na gidan. In ka cire Shira da Bashir, wanda sam bai yi tasiri a kansu ba. Ita ai Mins ta yi bacci, amma shi kuwa Bashir idonsa biyu yana kan sallaya. Sarai ya ji sanyi, ga kuma wani iska can ya fara yin sahun mutane tare da amon muryarsu kai ka ce gidan biki. Shiru Bashir yana nazarin hayaniya kafin ya tashi ya koma falo. Nan ya fara jin ainihin surutun. Algabid, barka da samun maki fiye da na kowa a ƙungiyar Asuma. Yau za ka yi aiki na ƙarshe dangane da ɗan uwanka Adams. Za mu je maƙabarta ka ciro sa daga kabarinsa, ka yi amfani da shi sannan ka maida shi. Daga wannan shi kenan ba za mu ƙara neman komai daga gare ka ba. Tabi aka shiga yi wa mutane na cewa barka barka Alkabid. Jagwab Bashir ya faɗi zuciyarsa na tsananta bugawa, yayin da su kuma suka ci gaba da yin mitin. An ɗauki lokaci kafin su tashi. Wani irin ƙarfin hali da juriya suka shiga Bashir ya tashi ya buɗe ɗakin. Tamkar dai yadda za a yi remarks ɗin wajen da mutane suka shigo haka ɗakin ya yi. Ɗakin ya buɗe ya nufi ƙofa, ita ma ya buɗe ta, sannan ya kama hanyar maƙabarta. Babu haske fitilar ƙwai ko ɗaya sai kendir wanda ya haske fuskokin mutane.
Sarai Bashir ya gane su su ne waɗanda suka taya Dadi zaman makoki, cewa da maƙwabtansa, sai kuma Alhaji Tambari wanda shi dama tuntuni ya san sa. A gaban idon Bashir Dadi ya yi wasu siddabaru. Sai ga gawar Abba ta fito daga kabari kamar almara. Malam ya miƙa ma Dadi wata hoda ya shafa ga al'aurarsa kafin ya nemi Abba. Hankalin Bashir ya kai matakin ƙarshe na tashi, bai san lokacin da ya wani nishin wahala ba. Waɗanda suka ji nisan suka waiwayo, ciki kuwa har da Dadi. Bashir ya yi saurin laɓewa bayan wani ƙaton ice, yana mai dafe zuciyarsa da ke barazanar tarwatsewa. Ci gaba babu kowa, cewar Malam. Dadi na gamawa ya mayar da gawar Abba. Daga yau duk kowa ya shaida Algabid shi ne MD ɗina. Zan baka ƙarfin iko fiye da na kowa. A yau kuma zan baka dama kana iya shigar da kowa ƙungiya ba tare da shawara ba. Amma ka sani in aka samu matsala ko da guda ɗaya tal, duk ƙarfin ikonka za su zube. Sannan waɗanda ka yi wa hanya suka shigo mu tsige su daga members na Asoma. Malam ke magana fuskar Dadi ta cika da annuri yayin da sauran members suka fara jin hassada, ciki kuwa har da Alhaji Tambari. Ƙungiya na buƙatar jinin budurcin Shira ya ɗiga a kan ƙyallen da aka ɓoye na ƙunzugunta na hailar farko. Kana yin hakan zan kai ka wani matakin kuma. Ka kula da kyau, dole ka kwanta da Shira cikin satin nan. Zaɓi ya rage naka dangane da rana. Na zaɓi ranar Lahadi, Dadi ya furta cike da yaƙini. Babu damuwa, sai dai ka sani dole ne ka kawo ƙyallen ranar Lahadi. Yanzu ka gabatar mana da memba da ka ce ka kawo, Malam ya faɗa. Dadi ya kalli Lawan wanda tun zuwansa tsoro ya gama rufe sa. Hannunsa riƙe da wani ɗan yaro ɗan shekaru 5 a duniya, kamar yadda Dadi ya gindaya masa. Lawan ya ƙarasa ya damƙa ma Dadi yaron. Dadi ya ja hannun yaron suka tsaya daidai wani sabon kabari da aka haƙa. Ido ya rufe ya fara karanto wasu abubuwa, nan wata sharɓeɓiyar wuƙa ta faɗo cikin hannunsa. Lawan ya kira ya baiwa wuƙar, babu ɓata lokaci ya sare kan ɗan yaron nan. Ɗungugum kan ya faɗa cikin kabarin, yayin da gangar jikin ta tsaya a ɗare daram kamar mai rai. Duk abin da Dadi ya faɗa sai Lawan ya maimaita. A ƙarshe kamar almara Lawan ya yi ta yi shi ɗaya. Can ya ce, "Gundulelen, tashi ka haɗe da gangar jikinka." Ko rufe baki bai yi ba hakan ya fito daga kabari ya je ya haɗe da gangar jikin. Sai ga yaron ya dawo raɗam kamar ba shi ba ne aka cire mai kai ba. Bashir yana laɓe yana kallon tsantsar shirka da tsafi. Da ƙyar ya lallaɓa ya bar wajen. Yana isa gida direct ya nufi ɗakinsa. Wani irin zazzaɓi ne ya rufe sa, hakan ya sa ya jawo blanket ya rufa yana ambaton Allah. Washegari bayan ya yi sallah ya sake komawa bacci, sai dai bai yi nisa ba ya ji muryar Dadi kansa. A hankali ya buɗe idonsa ya zuba su ga Daɗin wanda ya kicin kicin da rai. Ina kwana? Bashir ya gaishe sa. Dadi ya kawar da kai gefe ya ce, ba wannan ne ya kawo ni ba. Gaban Bashir ya faɗi. Jiki na ɗan rawa ya tashi zaune. Me yasa ka bi diddigina? Ita ce tambayar da Dadi ya jefo masa. Kasa magana Bashir ya yi. Dadi ya ci gaba da cewa, saurin me kake? Ka matsu ne kai ma ka fara shan jini kana cin naman 'yan adam? Allah kiyaye min, Bashir ya furta da ƙarfi. Dadi ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, kar ka damu, soon zan gabatar da kai tunda ka kawo gaggawa. Dama ko baka nuna ra'ayin shiga ba kai ne magajina na ƙungiyar Asuma. Allah kiyaye min da shiga ƙungiya. Kai ma da kake cikinta ina nema maka shiriya. Sannan ka gaggauta yin tuba kafin wuri ya ƙure maka ka mutu cikin shir. Dadi ya yi kaf da maƙogwaron Bashir ya tuƙe, cike da ɓacin rai ce, ka iya bakinka, in ba haka ba na aika ka can lahira wajen mahaukacin ubanka. Ƙungiyar Asoma da ka ƙi kake so kai da ka ƙi da ka so kai mamba ne daga cikinta. Idon Bashir suka fara zubar da ƙwalla. Dadi ya sake sa ya nufi ƙofa kenan ya tsinkayo muryar Bashir yana cewa, ka yi asarar rayuwarka Algabid. Ka kashe ɗan uwanka wanda ke ƙaunar ka da gaskiya. Babban kuskuren da na yi a rayuwa shine ɗaukar ka matsayin bango, ashe kai ɗin ruɓaɓɓen ƙashi ya fi ka daraja. Duk abin da ka yi Allah na ganin ka kuma da sannu zai. Daga nan bakin ƙofa Dadi ya yi amfani da tsafinsa ya sarƙe maƙoshin Bashir. Ka adana ƙazaman kalamanka munafiki. Ka yi kuskuren riƙe ni a matsayin bango shine kuma har yanzu kake zaune a gidana? Ha ha ha. A zuci Bashir ya fara karanta Ayatul Kursiyyu har ya samu muryarsa ta saki. Zan bar ma gidanka ko baka ce ba. Zan yi nesa da kai na har abada. Jin furucin Bashir ya saka Dadi gane katoɓarar da ya yi, da sauri ya ce, kar ka yi haka Bashir. Na shiga ƙungiyar nan ne domin ku ji daɗi. Dube ka fa yadda ka canja ka zama mutum. Sam na kasa jurar ganin ku ne cikin wani yanayi, shi yasa na shiga wannan harkar.
Bashir ya ce, shine kuma sai ka kashe min mahaifi? Me yasa ka bayar da kanka ba? Me yasa baka bayar da kanka ba? Ban taɓa sanin kai mahaukaci ba ne sai yau. Ka ga tafiya na. Sannan ka sani ba za ka iya tsere mana ba. Duk faɗin duniya duk inda ka shiga sai mun lalube ka. Dadi ya faɗa yana mai ficewa. Bashir kuwa zaune ya tsakiyar gado yana tunanin mafita. Sam idonsa sun kafe, zuciyarsa kawai ke aiki. Cikin tsakar dare Jumma ta tashi daga dogon suman da aka sata na dole. Tana farkawa ta ganta kwance kan gadon asibiti. Ta so tuna abin da ya faru da ita amma ta kasa. Kawai sai ta sauka daga gado ta buɗe ƙofa. Cikin daren nan ta kama hanya ta fice. Tafiyar ƙasa ta fara kasancewar garin Lome kowane lokaci cikin zirga-zirga suke. Hakan ya sa ta samu abin hawa. Ta shiga bayan taxi sai ta tarar da wata mata. Halin da Jumma ke ciki ya saka matar cewa, sannu 'yar uwa. Allah kuɓutar da ke. Jumma ta waigo ta kalli matar, rabin fuskarta a rufe yake da kallabi. Da amin ta amsa, nan ta fara tunanin me matar ta gani a tattare da ita har take cewa Allah ya kuɓutar da ita. Bata da amsa, hakan ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Matar aka fara saukewa ta miƙa mai taxi kuɗi ta ce, ka cire har da na waccan na biya mata. Ko godiya Jumma bata samu ta yi ba ya fisge taxi ɗinsa. Da taimakon mai taxi Jumma ta samu aka taɓe kwaɗon da ta rufe gida da na ɗaki. Addu'a ɗauke da bakinta ta shiga ta kwanta. Nan ma zikirori kawai take. A fadar shugaba Malin meeting suke kamar kullum. Da farko taya Lawan murnar shigowa ƙungiya aka fara yi, wanda fuskarsa kawai zaka kalla ka san da bai son haka. Ni bana son shiga ƙungiya. Magana ta fito bakin Lawan tamkar fitar tusa. Kuma ka bi zaɓin da Algabid ya baka? Eh, dan ya ce min in na kawo ƙaramin yaro mamata za ta samu lafiya ne, shi yasa ma na je maƙabartar. Lawan ya ba da amsa. Daga lokacin da aka taka ƙafar cikin maƙabarta a Soma, to tun nan aka fara ma lissafi da ka shiga ƙungiya. Sannan ka sani, baya ga members ɗin ta babu wanda ya isa ya ga wannan maƙabarta da idonsa, balle kuma ya shigo ta. Malam ya faɗa yana mai da hankalinsa ga Lawan. Amma ai har da yaron da kuka ce na kawo, kuma ai shi yana can gun uwarsa kun shafa masa lafiya. Lawan ya sake faɗa. Eh, ya fita da ransa amma a matsayin mahaukaci. Wannan karon shiru Lawan ya yi. Dadi ya fara magana, yanzu dai kana da zaɓi biyu, ko ka zauna ka yi ma ƙungiya biyayya ko kuma ka bijire ka ƙare rayuwarka cikin hauka, don ba za mu taɓa barin wanda ya san sirrin ƙungiyarmu ba. In ka zaɓi haukan ka tafi, in kuma ƙungiya ka zauna. Malam ya faɗa yana daidaita madubin tsafinsa. Lawan bai ce komai ba ya dai ci gaba da zama. Malam ya yi murmushin gefen baki ya ce, tunda ka gama zaɓin ka bari mu je da mataki na gaba. Ya shafi madubin hoton Jumma ya fito tana zaune kan tabarma ta rabka tagumi. Ka san ta? Malam ya tambaya. Maman ce uwa gare ni. Zuciyar ta ƙungiya ke buƙata, sannan kai ne za ka fasa ƙirjinta ka ciro mana ita. Kar ka yi gardama ko kuma furta kalmar da bata dace ba. Yin hakan zai haifar muku da rasa rayukanku daga kai har ita. Lawan ya haɗiye wasu yawu maƙut. Ta yaya ma zai kashe uwar da ta haife sa? Sam abu ne da bai ji yana iyawa ba. Badiya na tsaka da aiki aka kira ta ba tare da shaida mata ta yi baƙo. Bata taushe hannu ba ta isa gare su. Surut ta yi ganin Bashir. Gaishe ta ya amsa kafin ya ce, don Allah ki fitar da ni daga duhu, ke wace ce? Ta yi murmushin da ya fi komai ciwo sannan ta ce, ni Badiya ce mai cike da ƙalubalen rayuwa iri-iri. Tun farko na baka labari na. Na shaida ma ana ɗaukar mu don mu je mu yi zina saboda kawai a tsotsi jinin mazajen da muka kwanta da su. A ranar da na fara ganin ka sai na ji tamkar waraka ce ta zo gare ni. Burina kawai na samu na kwanta da kai. Ban san wani abu game da mahaifinka ba sosai, amma ganin zoben hannunsa ya tabbatar min shi ma members ne na ƙungiyar Malin. Waye shi Malin? Bashir ya tambaya. Shugabansu ne. Duk wata ta'asa shi ke tsara musu yadda za su yi. Shi ne maƙura wajen mugunta. Kashe mutum ƙarami aikinsa ne. Amma me yasa kika zaɓi na yi sex da ke alhalin ga maza da yawa nan? Bashir ya sake tambayar ta. Saboda alƙalumanka sun nuna kai na musamman ne, sannan kai ɗin magajin dadinka ba za su yi ma komai ba. Ƙwayoyin halittar da ke tsotse jinin mutane sam ba za su yi tasiri a kanka ba, duk da sun fita jikina sun koma gare ka. Ya waro ido ya ce, ni kuma? Eh mana, yanzu dai gaya min me yasa kike son sanin duk wannan